Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 69. Tunda na gaya mata haka ta rage gaya min magana, sai dai kai ban isa buɗe data ba, mutane maza da mata sun dinga min magana kenan. Ni ce Husna yar harka, a wani gari nake? Da na gaji da damuwa sai na same shi da maganar halin da nake ciki. Karɓar wayar yayi, ya cire layin ya sanya min wani, sannan ya ce min zan maida miki numbers ɗinki da kika rasa. Abubuwan ba daɗi, balle kuma yadda take kallo na. Abin yana damuna, ina mamakin yadda yake wani magana akai haka na bani haushi, sai zuba mishi ido. Koya aka yi ya sami bidiyon, yana shiga hannun shi ranar ya yi mata wani irin wulakanci wanda ban yi tunani yana da ya mace ba. Da sai ya mata sama da abin da ta yi min. Sai ya fasa sannan ya kore ta daga gidan, sannan ya kuma mata gargaɗin idan ta dawo gidan duk abin da ya yi mata kar ta ga laifin kowa, nata ne. Da wannan ta bar gidan, amma ba wai ta sadu da ba ne, sai dan ta kuma shirinta. Kallo na yi zabga tagumi hannu biyu, ga yara na suna ta wasan su. Zama yi sannan ya kira min renon yaran ta zo ta kwashe su. Suna barin falon ɗauka ta yi muka wuce gurin cin abinci. Duk yadda ya so na yi haƙuri na kasa, dole ya zuba min ido har na yi kuka na gode wa. In dai akan bidiyo ne, bar kuka domin na gama da kes ɗin yarinyar, ba za ta kuma damun ki ba. Murmushi yayi ganin yadda nake kallon shi, sannan ya ciro min wayata ya ajiye min. iPhone shegen waya ce, duk yadda ka so goge komai yana dawowa, shi yasa na amshi wayar. Idan ta ƙi jin abin da na ce ta dawo, tabbas zan ɓata mamaki. Lafewa ne a jikin shi ina saukar da ajiyar zuciya, numfashina na sauka a wuyar shi. Zuba min abincin da yanzu zan can wani abu sai a fara kira na Mrs. Arrogant, a bani abincin ko na gwaguye wata. Da sauri na miƙe na zuba mishi ina dariya. Satin mu biyu muka tattara zuwa inda muka fi wayo sosai, ya mai da hankalinsa gurin karatu da kuma aikin da yake yi. Zaria, bayan ya gama tsara mata yadda za su kashe min aure, ita ta samu Sadiq shi ya same ni. Kashe wayar yayi sannan ya juya zuwa ban ɗaki. Yana shiga ana banko mishi ƙofa. A tsorace ya fito, ƙarzon maza rai goma cif da manyan bindigu su ya gani. Suka daka mishi tsawa, da sauri ya fito yana mai zubewa a ƙasa. Nan suka shiga duba kuɗi da wasu abubuwan. Sai da suka gama kwasar komai sannan ɗaya daga cikinsu ya fara magana cikin ƙatuwar murya. Oga, ba za mu bar shi ba, dole mu ɗauki fansar abin da ya yi wa ƙanwarmu, don haka dole mu rama. Zaro ido Ahili yana ba su haƙuri, aiko sai jin muryar matar shi da 'yar shi wanda aka shigo da su, kuka ya fashe da shi, musamman da ya ji 'yar makiran shi daji. Miƙewa ya cikin kuka ya ce, don Allah ku yi min komai, su ku bar su, na yarda na yi laifi, amma ni na dace da amsar laifin, ba mata na da 'yar yarinyar da bata da laifi ba. Make shi suka yi da gindin bindiga, babban su ya kau da kanshi sannan ya ce, ina ji ina gani ka lalata min rayuwar kanwata, ƙarshe da bakin ciki ya kashe ta. Yar kunama, ke da hanjin jimina ku haƙe mishi, kar ku bar min shi haka. Sannan idan kun gama yau sai da ungulu ku bi shi ta baya. Ku ragargaza min dan banza wanda bai da buri sama da lalata wasu. Kuka Ahil yake dan yana ji yana gani ƙarshen mata masu manyan duwawu da ruguza-ruguzan nonuwa suka kwaba tare da yin sufa a kan shi. Yar kunama ta riko sandar girman shi ta kalli ogarsu ta ce, gaskiya na gode, idan rabona da na ga ayaba irin wannan, dube ta fa, wata yar doguwa bata cika girma ba. Kai ni dai ina son haka. Aiko ta kai wa abin ruka ya fasa ihu. Mazan da suka riƙe shi suka kifa mishi mari, suka yi ta mishi tsiya da abar shi kafin ta luma a cikin gabanta, yana kuka yana riƙon shi, sai da ta yi mishi fyaɗe tare da mishi dukar tsiya, sannan ɗayar ita ma ta haye su, suka ci gaba da cin ɗan iska suna mishi ɗiban albarka. Suna gamawa aka kifa shi. Su biyar haka suka bi shi ɗaya bayan ɗaya. Sai da ta kai Ahil ko motsi baya yi, idanun shi a rufe. A ranar komai da ya yi da 'ya'yan mutane ya dawo mishi. Suna gama shugaban 'yan fashin ya durƙusa a gaban matar ya ce, ban zalunce shi ba, da a ce na rama akan ki ko akan yarku har abada ba za ki manta da bakin dare ba, amma tunani na fansa ta zubar hawaye na zan share shi ne akan mijinki. Yana da kyau kafin ka yi aure ka fara sanin waye abokin tarayyar ka, ba yau ka aure shi don kuɗi ba. Ka yi haƙuri madam, ni ma na wanke dattin da take dankare da zuciyata ce. Ki yi haƙuri da hana ki barci da na yi. Yana gama faɗar haka ya fice, haka sauran suka fice. Da gudu matar ta je kan Ahil wanda tsabar wahala da suka bashi ya sumar da shi, ga jini kaca-kaca. Ihu da neman taimako ta fara, da ƙyar wasu maƙotan suka kawo masa ɗauki aka kai shi asibitin ranga-ranga. Sannan ta kira iyayen shi. Sosai hankalin mutane ya tashi, musamman waɗanda suke kewaye da shi saboda jinin da ke fita.
Ta anal ɗin shi ya ƙazamta, dole aka shiga da shi tiyata. Life is beauty. Aka ya kasance da domin ko mijina da yarana sun zame min jinin jikina, su ne farin ciki na. A gajiye na kalli saboda ina kwashe kayan za su sake wargazawa, kamar zan yi kuka ce, "Abu Zarmina, wallahi zan tattara na gudu cikin Maka, ku neme ni ku rasa. Ina dalili? Ina gyara gida kuna kuma batawa. Allah zan tafi, sai ka koyi yadda ake kula da yaran, zan dawo." Zaro ido yayi maza yayi suka riƙe kunnensu shi da Zarmina. "We are sorry, Zarmina," ya faɗa suna kallon juna. Tsaki na yi, "Wallahi ba zan yi haƙuri ba sai ka gyara kayan da kuka wargaza, in ba haka ba sai me?" Ya taso min tare da zuba hannun shi ƙugun shi yana kallon yarinyar shi, sai dariya take. Ta ce, "Abi, Umma ta ji tsoro, mu mata gwalo. Kin ga Abi na superman ne ko? Abi, nuna mata muscle ɗinka." Kallon su na yi sannan na juya zuwa cikin ɗakin. Kallon yarinyar yayi sannan ya ce mata, "Kin ga zuciyar abin ta zo na, bari na je na bawa umman ki haƙuri. Abu, kai ma kana jin tsoron Ummu? Lalle kana shiga za ta ce maka get out." Ta kwashe da dariya. Narkewa yi da fuska sannan ya langwaba kai ya ce, "Kuma haka ne, ya zami?" Daga kai ta yi tare da ta, "Ina da abin yi, za mu yi, zo in gan ya maka." Mika mata kunne yayi tana gaya mishi, ya kalle ta, yar shekara 3 da wannan kazaman dabara. Kallon ta yi tare da riƙe hannunta yana durƙushe a gaban ta ya ce, "Waye ya gaya miki haka?" Dariya ta yi tare da jan kumatun shi kamar yadda ya yi mata. "Babu." Ta watsar da hannunta. Aiko kamar yadda ta ce mishi haka yayi, ta fasa ihu. Ina cikin ban ɗaki na fito don ban gama uzurina ba na ji ihunta. Ina fitowa na gan shi a kwance baya numfashi. Ji na yi komai yana shirin tsaya min, wani irin kuka ne ya ƙwace min. Na yi kanshi a guje ina jijjiga shi. "Tashi bi, don Allah tashi, wayyo Allah na mutu na la. I love you, I'm sorry, me too, Ummu, we are sorry." Ai sai yanzu na fahimci abin da suka min, ban san lokacin da wani sabon kuka ya ƙwace min ba, na rufe su da duka. Sosai raina ya ɓaci, don haka na tattara na bar musu gidan zuwa harami. Duk sun kasa zaune sun kasa tsaye. Har dare ina dawowa na ga gidan ba a kunna wutar falon ba. Ina shiga na kunna, wasu katon haruffa suka ajiye sun rubuta sorry. Tsaki na yi ina shiga ɗaki na, shi ma an ajiye katon harafin sorry. Kai duk inda suka san zan yi abu a gurin sai da suka saka sorry. Ina gama cire kayana na fito, leka kicin na yi na gan shi a tsaye yana girki. Dama duk ranar da na yi fushi haka ce take faruwa, kuma ba shi zai hana gobe a kuma min wani tsiyar ba. Babu yadda na iya da shi. Allah sarki, yan yara na suna ganin na suka taso. Durƙusawa na yi tare da rungume su ina shinshina kansu. Kallo na Zarmina ta yi cikin damuwa ta ce, "Ki ya haƙuri, Abi ya shiga damuwa ko Abi ba za mu ƙara ba, we are very sorry." Janyo ta na yi jikina ina dariya ce, "Kin fi son abin ki ko?" Dago kanta ta yi tana dariya sannan ta ce, "Ina son ki sosai, amma na fi ji da abba na. Kin san shine my hero, ni kuma shine lion man ɗina." Zara ido ta kalle shi sannan ta saka dariya ta ce, "Abi, ashe kai lion ne, to Ummu baya baki tsoro?" Shafa kanta na yi domin shegen tambaya ne da ita. Kallo na yi sannan ya zuba mata abincinta, ya kama kira mai ronon yan biyu ya mata nata da na yan biyu suka fita, ya finciko ni ƙirjin shi tare da saka hannun shi zuwa ciki na. "Idan ni zaki ne, ke mecece?" ya tambaye ni. Bakin shi a daidai kunne na, "Kira ni komai zan amsa," na gaya mishi haka. Juyar da ni yayi tare da jingina da bango yana kiss din neck ɗina yana faɗin, "I'm feeling lost. Ban taɓa jin irin na yabo kuma ba zan jira yara su yi barci ba. I'm always ready," na gaya mishi tare da kai hannuna saman trouser ɗin shi ina jin zip ɗin. Sake jiya ni yayi yana kallo na cikin idanuna yana faɗin, "Kin san rabona da ke tun kafin na je Ɗayyifa, almost 10 days. Gaskiya na ƙwaru, don haka babu raki babu na gaji." Jingina ne yayi da jikin ƙofar kicin ɗin ya sai saka ni yana touching bobs ɗina cikin wani irin yanayi mai mugun tafiya da hankali. Lick ɗina yake tun daga navel ɗina har zuwa bakina yana sake min wasu sex words, wasu mungun daɗi. Kai ni kan kicin island yayi ya shiga sucking ɗina kamar mayunwacin zaki, kamar zai haukace. Da ƙyar ya kai ƙarshe, sai da ya sake ruwan daɗi sau uku kafin na hudun ya tabbatar ni ma na sake, sannan ya shiga goduma. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, wanda kuma shine babin ƙarshe insha Allah.